Gari da ake kira da garin Ƙwai, akwai wata yarinya mai suna Munira. Mace yarinya ce mai burin karatu da kuma son ilimi. Amma sai dai iyayen Munira, Mama Ojo da kuma Baba Oga, sun kasance suna da wata al'ada ta wulaƙanta ɗiya mace, sannan kuma sun kasance suna da wannan camfin na haifuwar ‘ya mace, to alama ce ta tsinuwa. Hakan ya sa da Mama Ojo da kuma Baba Oga suka ɗauki dukkanin wata tsana suka ɗora ta a kan Munira. A kowace rana Munira ba ta da aiki sai aikin ‘yan uwanta maza guda biyu, da Bala da kuma Mansur. Kullum Munira za ta tashi da sassafe, ita ce aikin ɗora wa wa'innan ‘yan uwan nata ruwan wanka. Bayan sun juye sun shiga wanka, za ta haɗa musu abincin da za su tafi da shi makaranta, ta zuba musu a cikin filasansu. Ba ko za su yi mata ko da godiya ba, haka za su karɓi wannan filas ɗin abincin su yi tafiyarsu. A lokacin da Bala da Mansur za su tafi makaranta, ita kuma Munira a lokacin za ta ɗauki botiki ta tafi rafi ɗebo musu ruwan da za su yi amfani da shi. Lokuta da dama Munira takan zauna ta tambayi mamanta da ta bar ta don Allah ta je makaranta ko da sau ɗaya ne. Amma sai mahaifiyar ta ta kwashe ta da mari, sai take cewa da ita, "Idan kin tafi makaranta, waye zai girka wa yayyanki abinci? Ke me yasa baki da hankali? Eh, waye zai dafa wa yayyanki abinci? Ko so kike yi su dawo su ji yunwa? Babu wani makaranta da zaki je, bari ki ji in gaya miki, haihuwarki asara ce, saboda haka aikinki kawai shine ki bautu. Idan lokacin aure yayi ai miki aure, amma baki da ‘yancin da zaki je ko da aji ma, bare hakki karatu. Kar ki ƙara yin magana cewa kina so ki je makaranta." Ta share hawayenta, ta ci gaba da ‘yan aikace-aikacen da take yi. Ba Oga ko da son ganin Munira baya yi, ko da idan ya zo wucewa ya hangi Munira a kan hanya, hakan yana matuƙar ƙona masa rai. Wata rana a yayin da Munira take zaune a kan tabarma, sai take yin tunani a ranta, sai take cewa, "O Allah, ka nuna min ranar da mahaifina zai yi alfahari da ni a matsayina ta ɗiya mace. Allah, ka nuna min ranar da mahaifiyata za ta nuna min ƙauna irin ta mahaifiya." Amma sai dai Munira bata san cewar wannan tunanin nata ya yi daidai da shiga tashin hankali a cikin rayuwarta ba. A yayin da Munira take cikin wannan tunanin nata ne, sai kawai ta ji ihu a waje. Bayan ta fita domin ta ga me yake faruwa, sai ta ga an shigo da Mansur yayanta. Ba shi da lafiya, ya faɗi ne a makaranta, hakan ya sa malaman suka da shi gida. Hankalin kowa a tashe, ciki har da mahaifinsu, hakanan ya ɗauke shi da gudu aka tafi asibiti da shi. Bayan an kai Mansur asibiti, sai aka tabbatar da yana da ciwo ne a cikin cikinsa, sannan dole sai an cire masa wannan ciwon, sannan kuma zai ci kuɗi sosai. Ana buƙatar kimanin kuɗi har 800,000 kafin a yi masa aiki. Sai ya kasance da Mama Ojo da kuma Baba Oga sun haɗa duk wasu 'yan kadarori da suke da shi domin su ceci rayuwar Mansur. Sun siyar da 'yan gwalagwalan da suke da shi na sarƙa da awarwaro da duk wata 'yar kadara da suke da ita, sun fitar da ita sun siyar, amma kuɗin ko rabin kuɗin da za a yi wa Mansur aiki bai kai ba. Hakan ya sa suka shiga cikin damuwa mai tsananin gaske. Wata rana a yayin da Munira take kicin take cikin girka musu abinci, sai ga mahaifiyarta ta zo ta zauna kusa da ita, sai take cewa da ita, "Munira." Sai Munira ta ce, "Na'am mama." Sai take cewa da ita, "Mun samo hanyar da za a samu kuɗin da za a yi wa ɗan uwanki aiki, amma ke ce muƙullin." Sai Munira ta ce da ita, "Muƙullin kuma mama, ta yaya ni da bani da ko sisi zan iya zama muƙullin da za a yi wa ɗan uwana aiki? Kai alhamdulillah, amma na ji daɗi mama, ina aka samu kuɗin?" Sai ya kasance mahaifiyar ta ta ce da ita, "Ƙwarai kuwa ke ce muƙullin. Akwai wani shahararren mai kuɗi a birni. Mun ji labarin yana neman yarinyar da zai aura wa magensa. Hakan ya sa muka yanke hukuncin za mu aura masa ke, da ni da mahaifinki.
Domin mu samu mu ceci rayuwar ɗan uwanki. Sai ya kasance Munira ta ce da ita cikin hawaye da kuma razani, "Haba mama, ina kika taɓa ganin ɗan adam ya auri dabba? Wannan wace irin magana ce ma? Haba mama, sai ka ce ba ‘yarki ba?" Kwashe ta da mari, sai take cewa da ita, "Ba magana ake yi ta soyayya ko ɗan adam ko dabba ba, magana ake yi ta ceton rai. Dole ne ki ceci rayuwar ɗan uwanki. Idan biki ceci rayuwarsa ba, wa kike so ya ceci rayuwar shi? Mun riga mun gama magana ni da mahaifinki. Saboda haka ko kina so ko ba kya so, dole za ki je ki rayu da magen nan domin mu samu mu ceci rayuwar ɗan uwanki." Washe gari da sassafe kuwa, ce Mama Ojo ta tsaya tana harhaɗa mata kaya. Ita dai tana daga zaune tana kallon ta cike da mamaki. Bayan Mama Ojo ta gama haɗa mata kayan ne, sai take cewa da ita, "Biyo ni mu je waje." Suna tsayuwa ku ba tare da daɗewa ba, sai ga wata haɗaɗɗiyar mota ta zo ta faka a ƙofar gidansu. Daga ganin motar ka san akwai dukiya da arziki. Bayan mutumin ya fito, sai mahaifinta ya karɓe shi hannu bibbiyu, sai murna yake yi kamar zai haɗiye mutumin. Sai Baba Oga yake cewa da mutumin, "Yauwa, ga ta nan ta shirya ta fito, za ku iya tafiya yanzu ma." Sai mutumin ya nuna ta, sai yake cewa, "Wannan ce?" "Ƙwarai kuwa ita ce, za ku iya tafiya yanzu." Sai mutumin ya miƙo wa da Baba Oga waɗannan maƙudan kuɗaɗen har kimanin miliyan 1.5. Za su samu kuɗin da za a yi wa Mansur aiki har da canjina ma. Hakan ya sa Baba Oga ya cika da murna da kuma farin ciki. Yana jin tun da yake a rayuwarsa bai taɓa farin ciki irin haka ba. Abu na ɗaya, ya rabu da ɗiyarsa mace. Abu na biyu kuma, ya samu maƙudan kuɗaɗe da zai ceto rayuwar ɗansa Mansur, kuma har da canji ma. Sai ya kasance Munira tana ta faman kuka har da ihu, ta tsuguna a ƙasa tana roƙon mahaifiyarta. "Don Allah don Annabi mama, karki mini haka. Na yi miki alƙawarin zan miki biyayya, duk abin da kike so zan miki. Mama, kar ki salwantar da rayuwata. Kada ki aurar da ni da dabba." Sai mahaifiyarta ta ce da ita, "Rayuwar da ta fi taki amfani ita muke ƙoƙarin cetowa. Kawai ki je, Allah ba da sa'a." Munira ba ta da zaɓi, hakanan ta shiga wannan motar tana ta faman kuka, tana ta tunani a ranta a lokacin da suke tafiya kafin su je garin da za a kai ta. Sai take cewa a ranta, a ƙauyensu akwai ɗiya mata, amma kwata-kwata ba haka iyayensu suke riƙe su ba. Suna riƙe su ne da tarbiyya da kuma ƙauna. Amma ita ya kasance iyayenta sun gado wata ɗabi'a ta kakanninsu, ɗabi'a ta jahilci. Hakan ya sa kwata-kwata ba su ba ta wani ‘yanci ba. Sun ɗauki mace da dabba duka ɗaya. Sun tsani haihuwar mace, sannan kwata-kwata ba sa ba wa mace ‘yancin da za ta yi ilimi, bare kuma har ta sami ‘yancin rayuwa. A lokacin da take wannan tunanin nata ne, sai ya kasance har sun ƙaraso wani tanƙamemen gida. Tunda Munira take a rayuwarta, ba ta taɓa ganin ƙaton gida irin wannan ba. Ko da suka shiga, cikin mamaki take kallon ko'ina a cikin gidan. Bayan sun shiga ne aka yi mata maraba, sannan aka yi mata iso. Ko da aka buɗe mata ɗakin da magen take, sai ta ganta a zaune a kan kujera, ta hakince kamar wata sarki. Sai a ranta take cewa, "O ikon Allah, kalli mage sai ka ce mutum, ta wani hakince ane mata hidima." Bayan ta shiga ciki ne ce an gabatar da ita ga wannan magen. Sai magen ta kalli Munira sosai da sosai. Sai magen ba ta yi wani abu ba. Hakan ya sa suka gane tabbas wannan magen ta aminta da Munira, za ta aure ta. Sai suka ce da ita, "Muna taya ki murna, ta aminta da ke. Saboda haka yanzu ki zo mu je mu kai ki ɗakin ki." Babu yadda Munira ta iya, haka nan ta bi su a baya, suka kai ta cikin ɗakinta. Tanƙamemen ɗaki ne da adon gwalagwalai, ya haɗu sosai, sai take cewa a ranta, "O ikon Allah, wai yau ni ce a cikin wannan daular a matsayin matar dabba. Haka Allah yake ikonsa." Sai ta share zafafan hawayenta, ta kwanta domin ta ɗan huta. Bayan ta kwanta ne sai ga wata baiwa ta shigo ta tashe ta, sai take cewa da ita, "Na zo ne in karanta miki sharaɗoɗi game da auren wannan mai gidan namu."
Sai take cewa da ita, "Mai gidanku kuma?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa." Sai take cewa da ita, "Magen shine mai gidanku?" Sai ta ce, "Ƙwarai kuwa, shine mai gidanmu." Bari ki ji in gaya miki. Shi ɗin ya kasance yarima ne a wannan fadar. Ya kasance yana da kirki sosai, amma yana da girman kai da kuma ɗagawa. Wata tsohuwa ta zo ne ta yi masa bara, sai ya gaya mata maganganu marasa daɗi. Ikirawo ta da dabba ma ta fi ta muhimmanci a gurinsa. Hakan ya sa ta ci alkawarin sai ta maida shi dabba, sannan kuma asirin da ta yi masa ba mai karyewa ne cikin sauƙi ba. Ta yi masa asiri ne ta maida shi mage. Makarin asirin shine sai ya samu soyayyar gaskiya a wannan siffar tasa ta mage. An kawo masa mata da yawa sun kai guda 20. Da sun gan shi suke sa ihu, da sun gan shi suke sa ihu, wasunsu kuma su zura da gudu, wasunsu kuma ya ce ba su yi masa ba. Hakan ya sa har yanzu ya kasa samun soyayyar gaskiya. Shi ya sa har yanzu yake zama a magensa. Munira ta ji labarin kamar tatsuniya. Sai ta ce da ita, "Ina jinki, faɗa mini menene dokokin?" Sai ta ce da ita, "Na ɗaya, ba za ki fita daga cikin ɗakin nan ba, ba tare da izini ba. Har sai shugaba ya baki izinin za ki fita duk sanda kika ga dama. Na biyu kuma, kar ki taɓa yin ƙoƙarin guduwa. Na uku kuma, ki yi wa shugabanmu biyayya." Sun ce Munira ta ce da ita, "Shi kenan, Allah ya bani ikon bi. Idan kuma na bi dokokin, me zai faru?" Ce wannan baiwar ta ce da ita, "Za ki rayu cikin aminci da farin ciki da kuma daula." Munira ta ce da ita, "To shi kenan, yanzu ki je." Sai ci gaba da barcinta, tana ta tunane-tunane a cikin ranta. Washe gari da sassafe sai ya kasance an kawo Munira haɗaɗɗen abincin karyawa. An kawo mata dankali da ƙwai, da gasasshiyar kaza, da kayan marmari, sannan kuma da shayi da kayan haɗin shayi. Abin da bata taɓa ci ba a rayuwarta. Ko da an girka kaza a gidansu, ba a taɓa bata ta ci, saboda ita ɗin wai ɗiya mace ce. Sai dai a bawa yayyenta guda biyu su ci. Hakan ya sa ta ci kazan nan sosai da sosai, ta ci komai da komai, sai take gode wa Allah a ranta, tana mai farin cikin sauyin rayuwar da ta samu. Duk da ya kasance ta auri mage, amma sai take ganin har gwanda auren mage da zama da iyayenta. Sai ta kirawo ta ta gode wa wannan baiwar, sannan ta bata wa'innan farantan ta tafi da su. Bayan ta gama cin abincin ne, sai ga wata baiwar ta ƙara shigowa cike da wasu kaya mai kyan gaske da wani turare mai bala'in ƙanshi. Sai baiwar take cewa da ita, "Yanzu ki zo ki je ki wanka, ki fito in taimaka miki ki saka wa'innan kayan, ki sa turare, za ki ɗan gana ne da Yarima." Ce ta ce da ita, "To shi kenan. Amma tun da nake a rayuwata ban taɓa sa kaya kwatankwacin wannan ba. Kamar fa kayan nan suna da tsada. Kina ganin ko na cancanci in sa su?" Sai ya kasance wannan hadimar ta ce da ita, "Kar ki damu, za ki sa su. Ai idan har kin aminta da Yarima ya aminta da ke, to ke sarauniya ce a wannan fadar. Za ki samu abin da ya fi haka." Sai ta tashi ta yi wanka, ta saka wannan rigar. An baiwar ta taimaka mata ta yi mata kwalliya sosai da sosai, ta gyara mata gashinta. Hakan ya sa ta yi bala'in kyau, sannan ta ba ta turare ta fesa. Sai take cewa da ita, "Yanzu ki zo mu je in raka ki gadin ɗin wannan masarautar. Yarima yana can yana jiran ki." Bayan ta raka ta wannan gadin ɗin, sai ya kasance ta ga wannan magen yana zaune yana jiranta. Bayan ta zo, sai ya ce da ita, "Sanninki." Sai ya fara bata labari akan rayuwarsa, yadda aka yi wannan tsohuwar mayyar ta yi masa asiri, ta maida shi mage. Sai ya shigar da ita gurin wasu fulawowi, sai yake cewa da ita, "Idan har wa'innan fulawowin da kike gani suka bushe, to tabbas ko da na samu soyayyar gaskiya, asirin ba zai taɓa karyewa ba. A halin yanzu shekarun da suka rage in samu in karya asirin sun kusan su ƙare. Ina fatan za ki taimaka mini, ki bani goyon baya gurin karya wannan asirin." Ya shiga da ita inda suke ajiye littattafai na cikin wannan fadar.
Sai ta ɗauko wani littafi ta karanta labarin. Sai ta karanta labarin da Yarima ya zama mage. Bayan ta gama karantawa, sai ta zo gurin karanta Turanci, sai take cewa da shi, "Ni fa ban iya karanta Turanci ba kwata-kwata, sam iyayena ba su bar ni na je makaranta ba. Ita ma Hausan Allah ne yayi zan iya. Idan yayyena suna karatu, a haka nan nake zaunawa in saurara, ta haka har na iya, ba tare da iyayena ma sun san na iya ba." Sai ta fara bashi labarin iyayenta. Sai ya tsaya yana jin labarinta, ya yi matuƙar tausaya mata, ta yadda iyayenta suke nuna mata tsana, ƙyama da kuma tsangwama, kamar ba iyayen da suka haife ta ba. Sai yake cewa da ita, "Su kuwa wa'innan iyayen naki, amma daga ganinsu ba musulmai ba ne ba." Sai take cewa da shi, "Ƙwarai kuwa ba musulmai ba ne ba tun asalinsu. Jahilci ne yake damunsu. Duk da ban yi karatu ba, amma na fahimci wannan abin tabbas jahilci ne. Domin akwai ƙawayena sam ba haka iyayensu suke yi musu ba. Ina ganin alamun ƙaddara ta da taka sun zo guda ɗaya." Sai ya kasance ya ce da ita, "Tabbas kuwa haka ne, domin duk matan da aka kawo mini tun a baya, ban taɓa samun irin ki ba. Babu wacce bata guje ni ba kamar ki, babu wacce ta kwantar da hankalinta kamar ki." Sai ya kasance ta ce da shi, "Ka kwantar da hankalinka, ni ma na gode wa Allah da ya sauya min kalar rayuwar da nake yi a baya." Sai dare ya fara yi, hakan ya sa ta koma makwancinta ta samu ta kwanta. Shi ma kuma Yarima Mage ya koma nasa ɗakin, yana ta farin ciki a ransa, yana addu'ar Allah ya sa Munira ta zama sanadiyar karyewar wannan baƙin asirin. Kullum sai ya kasance da Yarima Mage da kuma Munira suna zagayawa a cikin gidan. Sai ya kasance da Yarima Mage da kuma Munira har sun shaƙu sosai da sosai. Yarima Mage ya birkice yana ta hauka. Sai ta baiwa ta zo ta kirawo Munira, sai take cewa da ita, "Ki biyo ni ki ga." Bayan sun je fadar Yarima ne, sai aka gan shi ya yi ƙato sosai, ya ƙara girma, yana ta faman hauka. Sai take cewa da ita, "Babu wanda zai iya shawo hankalinsa sai ke. Alama ce ta fara karyewar asirin. Soyayyar gaskiya ita kaɗai ce za ta iya karya wannan asirin." Sai ya kasance Munira ta matsa kusa da shi a hankali, sai take cewa da shi, "Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru. Ni ɗin ina tausayinka sosai, ban sani ba ko so ne, amma na san da cewar bana ƙyamar ka kuma kwata-kwata bana tsoron ka." Hakan ya sa a hankali a hankali ya daina wannan ihun da yake da wannan gurnanin da yake irin na mage, sai ya dawo cikin hayyacinsa, yana sauraron labarin da take bashi mai daɗi har hankalinsa ya dawo jikinsa. Sai ya kasance ya an rufe shi da wani bargo. Ana buɗe shi kuwa Yarima Salisu ya dawo Yarima Salisunsa yanda yake a baya, ba kamar da da ya zama Yarima Mage ba. Sai Munira ta ji daɗi sosai, sannan ta gode wa Allah. Shi ma Yarima Salisu ya gode wa Allah, sannan ya gane kuskurensa a rayuwa. Ana cikin haka ne washe gari sai ya kasance an turo wa da Munira saƙo. Ko da ta karanta sai ta ga iyayenta ne suka turo mata da saƙo. Sai suke cewa da ita, "Munira, a halin yanzu rashin lafiyar ɗan uwanki ta ƙara ci gaba. Mun ji labarin magen da kika aura tana da mahaukacin kuɗi da kuma dukiyoyi da kadarori. Saboda haka ki taimaka ki turo mana da maƙudan kuɗaɗe domin a ci gaba da kulawa da lafiyar ɗan uwanki." Shikenan. Bayan da ta gama karantawa sai ƙwalla mai zafi ta ƙara zubo mata. Sai take cewa a ranta, wato har yanzu iyayenta ba su ma damu da ita ba, ba su ma damu da su ji ya lafiyar ta ya take ba. Kawai damuwarsu shine kuɗin da za su yi nemi lafiyar ɗansu. Sai ta share hawayenta ta yaga wannan takardar ta zubar da ita a cikin shara. Da Yarima Salisu da kuma Gimbiya Munira sun shiga cikin gadin ɗin gidan, sun zauna yana koya mata karatu. A yayin da yake koya mata wannan karatun ne, sai ga iyayenta sun zo. Sai ga wata baiwa ta zo ta ce da su, ana yin sallama da Gimbiya Munira.
Baya da Munira ta je, sai ta ga ashe iyayenta ne. Har ta ɗan ji daɗi a ranta, tana ganin cewar sun zo ne domin su duba ta ko su duba lafiyarta. Sai suke cewa da ita, mun turo miki da saƙo, sam biki ansa ba, ba kuma ki turo da komai ba. Mun ji labarin fa magin da kika aura ta mallaki dukiyoyi da kadarori da gwalagwalai. Saboda haka yanzu mu je ki nuna mana mu kwasa, mu je mu yi wa ɗan uwanki magani. Sai ya kasance Munira ta ce da su, don Allah ku bar gurin nan, ku bar gurin nan. Na gode wa Allah da ya raba ni da ku. Na yi nadama da kuka kasance iyayena. Samun iyaye a gurin ɗa kamar ku ba ƙaramar asara ba ce ba. Na gode Allah da ya raba ni da ku, ya nesanta ni da ku. Sai ya sun ce da ita, kar ki ga muna lallaɓa ki, ki gaya mana ko in kwaɗa miki mari. A lokacin da mahaifin yake ƙoƙarin marinta ne kamar yadda ya saba a baya, sai ga mijinta Salisu ya zo, sai ya riƙe hannun shi, sai yake cewa da shi, kun riga kun gama azabtar da ita, amma a yanzu ba wanda ya isa ya taɓa mini mata. Saboda haka ku kama hanyar ku ku shige tun ina ganin mutuncin ku, tun kafin in sa a hukunta ku a cikin fadar nan. Sai mahaifin ya sassautar da muryar shi, sai yake cewa, haba ɗana, ka kwantar da hankalinka, ni fa ba kowa bane ba face mahaifin wannan yarinyar. Ita ce fa wacce ta auri mage, magen da ike shugabanku. Sai ya kasance ya ce da shi, ni ne magen da kuke tunani, ni kuma ni ne mijinta. Kasance mahaifiyar tata ta ƙara matsowa kusa, sai take cewa da ita, au dama ba mage kika aura ba, mutum kika aura? Sai ya kasance Munira ta ce da iyayen nata, na gode da kuka nuna mana hanyar da zan sauya rayuwata in koma rayuwa cikin farin ciki, sannan na gode da kuka nuna min hanyar da zan cimma wa ƙaddarata. A halin yanzu shi ɗin ba mage ba ne, dama baƙin asiri ne aka yi masa, ni na zama muƙullin karyewar asirin nashi. Saboda haka abin da zan gaya muku shine, kar ku ƙara bibiyata ko ku ƙara nema na ko ku ƙara ma tunanin kun haifi wata yarinya mai suna Munira. Babu ni babu ku har abada, na samu sauyin rayuwa. Sai ya Salisu ya ƙara da cewa, saboda haka yanzu ku kama gabanku, babu ku babu matata. Sai ya kasance da Salisu da kuma Munira sun rayu cikin farin ciki da kuma aminci. Sai Salisu ya samo malamin Islamiyya wanda yake koya wa Munira karatun addini. Hakan ya sa ta yi hankali sosai, sannan ta san menene addini. Wannan shine ƙarshen labarin. Ku taimaka ku yi mana like, ku yi subscribe, sannan ku share na wannan bidiyon. Sannan kada ku manta ku danna mana alamar ƙararrawa ta yanda za a dinga sanar da ku da zarar na ɗora. Na gode!